Sai wanda yake tambaya game da yanka dabba da inji, wato a yanka ta da inji. A musulunci ya tsara yadda ake so a yanka dabba, a yi amfani da wani abu mai kaifi, a sa ta kalli alƙibla, a yi bismillah in aka zo yankawa, sannan kuma a yanke waɗannan jijiyoyi guda biyu waɗanda suke su ne suke ɗaukan jini, alwadajani, a ga an tabbata an yanke su yadda zai zanto dabba ta yi saurin mutuwa ba ta sha wahala ba. Wannan ita ce sifar yanka da musulunci ya zo da shi. To amma yankan da za a yi da zai saba ma wannan ko ya zanto makarewa ne, kamar yanzu a ƙasashen Turai da yawa daga cikin wuraren da suke yanka, wasu ma kawai abin nan lantarki ne ake sawa ya shokin ɗinsu su mutu, ba wai yankawar ake ba, shokin ake musu. To kaga shi yasa da yawa daga cikin abin da yake zuwa na nama da ƙasashen Turai ake cewa ba za a ci ba, in dai ba wanda aka tabbatar da cewa an yanka irin da musulunci ba. Ba za a ce ai su kiristoci ba ne kuma Allah ya halatta cin yankan kirista ba. Yankan da suke yi ba yanka ba ne wanda yake na musulunci. Ko dai kaga an shaƙe dabba, sa ta injin da zai shaƙe ta ya makare ta ta mutu, ko da zai mata shokin ta mutu. Wannan duka irin wannan yankan baya sanya dabba ta zama halattacciya. Duk wanda aka yi wannan to ta zama almunkhaniqa, ta shiga cikin dabbar da aka shaƙe ta ta mutu. Haka nan da aka yi wa shokin da wutar lantarki ta mutu, duk wannan ba za a ci ba. Saboda a ƙa'ida ana son shi kansa jinin ya zuba, addamul masfuh, fitarsa daga cikin jikin dabba yana ƙara wa naman dabbar lafiya ne, yana fitar da wasu abubuwa na cututtuka da suke cikin dabbar. Amma aka bar jinin a jikinta ta hanyar makara ko ta hanyar shakin, to wannan dabbar ba bisa kiwon lafiya ba bai kamata a ci ta ba. Ko da babu koyarwa ta musulunci ta addini, bisa kiwon lafiya ma dabbar za a shaƙi kamar dabbar da ta mutu ne, kamar dabbar da ta mutu ne ta yi mushe, a ɗauka kuma a feɗe a ci. Saboda ba za a samu kyakkyawan kiwon lafiya ba. Bismillah.